والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 14 ga watan Jun shekara ta 2014, wanda ya daidai da 16 ga watan Sha'aban shekara ta 1435. Za mu tashi akan wannan littafi na Imam Bukhari, Al'adabul Mufrad, akan babi na 108. Ana magana ne game da rayuwar mutum da jama'arsa, rayuwar mutum da barorinsa, rayuwar mutum da yaransa. To za mu tashi inda yake cewa babun babi arrajulu, mutum, ra'in fi ahlihi, mai kiwo ne ga iyalin gidansa. Kamar yadda mutum ke kiwon shanu, ke kiwon awakai, ke kiwon kaji, ke kiwon dabbobi, haka yake kiwon 'ya'yansa da matansa da duk wani wanda yake cikin gidansa, haka zai kiwon su. Kamar yadda idan akuyarka ko tinkiyarka ko ragonka ka ƙi ci da su, za a siyar da su a baka kuɗin ka san me za ka yi da su, ko a kama wata kadararka a siyar a ba su abinci. Haka matarka da 'ya'yanka, idan ka kasa ci da su, za a dubi wata kadararka a siyar a dinga ci da su. Idan baka da wani abu da za a siyar, za a yi yarjejeniyar nawa za ka dinga ba su a wata ko a sati ko a kullum, a ɗora maka ɗawainiyar da za ka je ka dinga kawowa. Sannan kuma a nemi matarka ta yarda ta zauna da kai ba ciyarwa. In ta ce ta yarda, ku ci gaba da zama a daidaita. In ta ce ba ta yarda ba, a rabu. Ɗanka kuma a ɗora masa nauyin ci da kansa in ya kai munzalin haka. In bai kai ba, a dubi ƙaninka ko wanka ko babanka ko wansa shi yaron, a ce shi da wannan yaron ƙaninsa. Idan ya zama da babu, sai a tafi gwamnati, a ce local government ta ɗauki ɗawainiyarsa, ko kuma jiha, ko kuma gwamnatin tsakiya. Haka za a bi mataki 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 kowanne. To shi ne ya ce mai gida mai kiwo ne akan iyalinsa. حدثنا عارم قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يكي كلكم راع، dukkanku masu kiwo ne, kowannen ku an ɗora masa nauyi da zai kula da shi. Ko kullukum, kuma kowane ɗaya daga cikin ku, mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi nauyin da aka ɗora masa. Ma'ana kowane mutum akwai responsibility a kansa wanda lalle ne ya kula da wannan nauyin da yake kansa. Al'amiru, sarki, gwamna, shugaban ƙasa, ciyaman, hakimi, dagaci, mai unguwa, darakta, permanent secretary, minista, kwamishina, duk wani wanda aka ba shi wani nauyi a kansa na shugabancin waɗansu mutane ba gidansa ba, shi ake cewa amir, ma'ana mu'ammar, wanda aka ɗora masa nauyi. Mai gadi wanda aka ɗora masa shugabancin masu gadi, aka ce shi ne heliman, shi ma shugaba ne. Ko kuma wata jama'a suka haɗu suka ƙungiya suka ce wannan shine shugabansu, shi ma shugaba ne. Ko yara a cikin aji, shugaban makaranta ya ce shine monitor, shi ma shugaba ne. Ko aka ce shine class captain, shi ma shugaba ne. Duk wanda aka ɗora wani nauyi na shugabanci kowane iri ne, daga kan mutum ɗaya zuwa sama. Fal'amiru, don haka shugaba kamar sarki da gwamna da shugaban ƙasa da ciyaman da hakimi da dagaci da mai unguwa, ra'in, shi ma mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun, kuma za a tambaye shi. Abin da yasa ba a ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi ba, kamar yankin mai gida aka ce mas'ulun an ra'iyatihi, kamar wannan aka zo aka ce namiji ra'in ne fi ahli baiti huwa mas'ulun, kamar nan mace aka ce ra'iyatun fi baitiha wa hiya mas'ulatun. Kowanne dalili saboda tambaya ce za a yi maka akan yadda ka tafi da shugabancin, babu ruwan wanda wayanda ka tafi da shugabancin.
Domin duk shugaba mabiyansa ba sa yarda da shi, ba sa girmama shi, ba sa son sa, sai sun yi korafi, sun yi mita. Za ka ba ruwan wanda su kai za a tambaya yaya kai naka, saboda su waɗanda suke tare da kai ba sa rabu da korafi. Wannan ba za a tambaye su kasu ba, amma kai za a tambaye ka kai kanka yadda kai naka aikin, naka aikin za a tambaya. Shi yasa an kaje kamar ƙasashe na ko ina a duniya za ka ga in mai gadi yana gadin wannan kanti, ga wannan mai gadi yana gadi a wannan kanti, idan wani aiki ya zo za a yi wata barna, ba ruwan wannan da wancan kantin don ba aikinsa ba ne. In ka zo ka sami ga kwastam, ga soja, ga ɗan sanda, ga kaza, ba za ka taɓa ganin wani ma'aikaci ya yi karambani ya shiga aikin da ba nasa ba. DIO shi ne mai tambayar takardun ai mota, babu ruwan wanda ba DIO ba, babu ruwan wanda yake ba aikinsa ba ne. To wannan shi ne tsarin da ko ina ya kamata ya tafi, kowa ya aikinsa, shi za a kama, ba za mutum ba zai karambani ba. To karambani a aiki shi yake lalata tsarin aiki, wani ya shiga aikin wani. To shi yasa aka ce fal amiru ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun, shi za a tambaya. War rajulu, shi mutum, ra'in mai kiwo ne, ala ahlihi, ga mutanen gidansa, matarsa, ‘ya'yansa, babarsa, babansa, yaron gidansa. Wa huwa mas'ulun, kuma za a tambaye shi. Wal mar'atu, mace, ra'iyatun, mai kiwo ce, ala baiti zawjiha, a gidan mijinta, game da dukiyarsa da ya kawo ya ajiye, game da 'ya'yansa ƙanana, game da gidansa, game da kayansa da ta sani, game da baki ɗayan kulliyar gidan da ma'aikatan gidan suna kanta. Wa hiya mas'ulatu, ita ma za a tambaye ta. Ala annabi ce wa kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne. Wa kullukum, ko kowane ɗaya daga cikin ku, mas'ulun, sai an tambaye shi a karan kansa, an ra'iyatihi, akan nauyin da aka dora masa. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي سليمان مالك بن حويرث. Shi wannan Malik bin Huwairis su ne waɗanda suka zo matasa daga garinsu, ba su wuce su 10 ba ko su 20, suka zo wajen annabi, suka damar sun musulunta a garinsu, amma saboda suna shauƙin su ga annabi suka taso suka zo, suka zo na wajen annabi kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, har suka je miki kwana 20 ko wata ɗaya. Annabi ya ce to yanzu ku kun zo nan kun zauna, kuma ga ku matasa, ai ba za ku rasa aiki a garinku ba. Ƴaƴan iyayenku za su neme ku, ƴan uwanku za su neme ku, masu aure a cikin ku zai iyalinsu za su neme su. Kun zo nan kun yi dafa, har da ku tashi ku tafi ku koma gida. Ku koma gida domin kuna da aiki. Tsayin ku na matasa ba zai yi a ce ku zo nan ku zaman dafa ba, ku koma garin ku, kuna da wanda yake neman ku. To shine suka ce to waye shugabanmu? Ya ce wanda ya bi karatun Qur'ani shine shugabanku, kuma idan ya zo limanci ya dinga koyi da mafi raunin cikin ku. To shi wannan Malik bin Huwairis kwanansa 20 a Madina, shine wanda ya je garinsu ya ga annabi yana yin jalsatul istiraha. Idan mutum ya raka'a ɗaya kafin ya miƙe sai ya zauna, in ya raka'a uku kafin ya miƙe sai ya zauna. Shi ne za ka ga matasa da masu ɗauka a titi, idan suka yi raka'a ɗaya sai su zauna, in suka yi raka'a uku sai su zauna. Wannan hadisi da Malik bin Huwairis ya ruwaito, su masu yin wannan suna ganin sunna suke yi. Muna kyakkyawan zato da fatan Allah ya ba su ladan sun yi sunna, amma ba sunna suke yi. Amma idan misali mutum saboda ya tsufa ya ga zai yi, ba za mu ce shi ma sunna yake ba, sai mu ce ya yi maka sauƙi saboda ɗawainiyar rayuwarka.
Yaya za a yi mutumin da ya zauna a wajen annabi kwana 20 ya zama da shi ne ma'aunin abin da za a ce annabi ya yi a kan waɗanda suka rayu da shi shekaru 5, 10? Sai ba zai yi. Wannan shi ne ma'aunin da yake da wahala. Ta yiwu saboda mutum ya karanta a wasu littattafai da suke magana kan sallar annabi, kan kaza, kan kaza, haka ne. Ko misali in ka koma cikin Bukhari, a Sahihul Bukhari ya yi babi, amma yaya babin yake? Su littattafan hadisi tsarin babukansu, idan da a ce na kai mu yi karatu a nan, da sai a gaya muku babukan yadda suke. Babi a wajen malamin hadisi ba zai baka dama ya zama hukunci ba sai ka dubi yaya salon shi babu yake. Bukhari ce ya ce babu wanda ya zauna bayan ya raka ɗaya ko ya raka uku, ba babu yi ba na hukunci. Shi yasa Ahmad bin Hanbal shi da yana ganin sunna ne yana yi, amma a ƙarshe shi da kansa ya daina. Yace na fahimci dukkan hadisai da suke magana yadda annabi ya sallah babu wannan ciki. Dama Abu Hanifa baya yi, Imam Maliku baya yi, Imam Shafi'i baya yi, Ahmad bin Hanbal da yake shi ma daga baya aji. Saboda hadisai da suke bayanin yadda annabi ya sallah, hadisai sahihai na sahabban da suka zauna da shi, ba Malik bin Huwairis ne kwana 20 ko 'yan kwanaki ya koma ba, babu wannan. Amma ba laifi ba ne idan ka yi, amma ka dinga jin kafin nan sunna kake bi, Allah ya baka ladan sunna, amma baya cikin sunnar sallah. Kamar yadda baya ɓata sallah, baya ƙara mata komai. Amma idan kai kana yi kana jin sunna kake bi, to Allah ya dube ka da niyyar ka ya baka ladan sunna. An fahimta? To kullum abin da ya kamata mutum ya auna shi ne cewa Abubakar da Umar, Usman, Ali da sauran waɗannan manyan mutane, aikinsu shine ma'auni, amma aikin Abubakar da Umar shine gaba da aikin Usman da Ali. Kuma ra'ayi wasu biyun nan yana iya zama ijma'i. Kuma manya-manyan sahabbai aikin da suka yi shine karɓaɓɓe sama da aikin ƙananan sahabbai. Ko da bayan sun girma sun yi shekaru sun zama manya, aikin da na gaba da su suka ɗauko shine game da nasu, domin su lokacin da suka zama manya yara ne a lokacin da abin yake nan. An fahimta? To amma ba laifi ba ne mutum ya yi jalsatul istiraha, bai yi laifi ba, ya yi daidai, bai kuma saba Allah ba. Kuma yana da tunanin yin Allah ya ba shi ladan sunna. An fahimta? To kala ya ce ataina nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, mun zo wajen annabi, wa nahanu shababatun, muna matasa, mutaqaribuna, shekarun mu kusan ɗaya, 18, 19, 20, 21, ba wanda ya girmi wanda shekara 10, domin shine tazara babba. Ba wanda ya ba wa ɗayan mu shekara 10 a junanmu, da haka shekarun mu kusan ɗaya ne, saboda duk abin da ɗan shekara 20 ya gani, ɗan 18 ya gani shi, sai dai ko ba a yi a gabansa ba. Duk abin da ɗan shekara 25 ya gani, ɗan 18, 20, 19, 21 da 2 da 3 da 4 har da 5 ɗin duk ɗaya suke, domin kowannensu in ya kwashe shekarunsa ba zai wuce wannan ba. An fahimta? To da ka yake mutaqaribu da kusan shekarun mu ɗaya muke. Fa aqamna indahu 20 laila, muka zauna a wurinsa kwana 20. Fa zanna, sai annabi ya fahimci anna intahaina ahalina, muna da buƙatar zuwa wajen iyalinmu, muna buƙatar koma garinmu. Kasan shi matashi ba ya iya jure waje guda, kamar yaro ne ƙarami ba ya iya zama waje guda, saboda shi matashi kwakwalwarsa tana tafasa, baya son zama waje guda, baya son rashin motsi. Da haka in kai baka motsa shi ba, to shi sai motsa kansa, domin shi kamar ruwa ne ya cika a dam. Idan dam ya cika, in baka yi wa dam mabuɗin ruwa ba, to zai fashe. Idan ya karye, baka isa ka ce kana da iko a kansu ba. Da haka in kana son dam ɗinka ya zauna lafiya, ka yi masa mabuɗin ruwa inda in ya cika zai fita, to ba zai karye ba.
Amma idan aka yi dam ba a yi wa dam mafitar ruwa ba, to in ya cika ya cika zai kare. Idan ko dam ya kare ba zai tosu ba, in kuma ya tosu zai tosu ne bayan ya yi ɓarna. To shi matashi baya son laƙaƙai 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 a kowane irin al'amari, baya son tafiya sannu sannu, baya son rashin garaje da gaggawa, baya son ya ji ana yin hayaniya. Ya mutum ya ji tana motsi amma ji ba a yin ta, baya so. Sai haka dole sai ka shirya masa, in ba haka ba to shi zai shirya wa kansa. Haka shi yasa duk lokacin da ka gan shi yana shaye-shaye, nasa dam ɗin ne ya fashe, saboda ba a masa mafita ba, za ka yi fashe. Duk ɓarnar da kaga matashi yana yi, to dam ɗinsa ne ya fashe, ba a yi masa mafita ba. Shi sa zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fito da hanyoyin wasa daban-daban daban-daban daban na matasa. Sayyidina Umar a zamanin sa yakan ɗebi matasa a tafi ruwa, kududdufi ko kogi, a yi iyo, a ce wane ne zai danna wani a ƙirga 20 bai ɗago ba. Umar bin Khattab ya ce da Ibn Abbas, danna ni ka ƙirga. Yana amirul mu'minin, da aka yi danna shi ya riƙe shi a ruwa, ya ƙirga abin da ya ga dama, shi ni kuma zan danna ka ni ma in ƙirga abin da na ga dama. Su ji cewar ana yin wani abu na harbaci. Shi yasa wancan ƙasar nan da take matsala da Amerika mai shaye-shaye, Colombia, lokacin da aka samu wani shugaba da ya ga cewar matasa sun saba da shaye-shaye da barna, tara su ya ce kowane yaro ya faɗi irin wasan da yake sha'awa a wasanni na Olympic. Yace a wasanni na Olympic kowa ya zaɓi wasan da yake so. Duk yaran garin nan suka zaɓi irin wasa, wani gudu a mashin, wani gudu a igiya, kowa ya zaɓa, aka kasa su gida-gida, aka dinga sa kwaf. Shi ma shugaban ƙasa ya dinga shiga cikin wasannin ana yi da shi. Colombia ta gyaru yanzu daga 2000 zuwa yanzu shekara 14 ta gyaru. In ka koma Colombia daga shekara ta 2000 baya ba ta da kyau. Har ma Voice of America shi ne suke yi ra'ayin America na musamman akan Colombia, amma yanzu Colombia ba irin wancan ba. An fahimta? To shi ne ya ce fasa Allah, sai annabi ya tambaye mu, amman tarakana min ahalina, wai wa muka bari ne? Akwai mai aure, akwai mai uwa, akwai mai uba, akwai mai kaka, akwai wanda yake da nauyi a kansa. Idan ga mana tambayoyin abin da kowa nauyi yake kansa a garin su. Da haka fa aka barnahu, muka bashi labari, wannan yake na da uwa da uba, wannan yake na da uba, wannan yake na da uwa, wannan yake na da mata, wannan yake bai aure ba, wannan yake, kowa ya gama bayaninsa. Ya fahimci ruƙul fardiya, yanayin da kowa yake buƙata ai masa. To shi ne annabi ya ba su shawara, ya ba su umarni su tafi. Wa kana rafiqan, annabi rafiqan kuma rahiman. Abin da kace rafiq, wanda zai ɗauki abin da zai fi dacewa da kai kuma ka ji daɗinsa cikin sauƙi, shine tausa, mai tausasawa. Amma ma'anar rafiq shine wanda zai ɗora maka aikin da zai maka daidai kuma ka iya, shine rafiq. Da haka annabi yake cewa Allah ya sanya rifq a komai, tausasawa komai. Allah so yake kowa ya ɗauki wanda zai iya yi, kowa ya ɗauki aikin da zai iya yi. Shi ne rafiq. Ya gina mu akan yadda za mu iya yin komai, abin da ya dace da rayuwarmu da ɗabi'armu da ƙuruciyarmu da shekarunmu, ya ɗora mu akan haka, yake haka za mu yi. Rahiman kuma ya tausaya mana cewa ya fahimci hankalinmu, tunaninmu, halinmu, mu koma garinmu ya fi zama ma'anar. An fahimta? To faƙala annabi ya ce irji'u ila ahlikum, ku koma garinku, fa'allimuhum, ku karantar da su, Wamuruhum, ku ga ku ba su umarnin abin da muka ba ku umarni a kansa. Wasallu, ku yi sallah, kamar ra'aytumuni usalli, kamar yadda kuka na sallah. To da ku je ku yi sallah yadda kuka na yi. Daga cikin abin da shi Malik bin Huwairis ya gani, ya ga annabi na jalsatul istiraha, da ka ya ɗauki hadda wannan ya daina bayani. Fa iza hadarat salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'azzil lakum ahadukum, ɗayan ku ya zama shi ya kira sallah. Wal ya ummakum akbarakum, wanda ya fi ku shekaru ya zama liman. Dan me? Saboda dukkan ku karatun ku ɗaya. Tunda karatun su ɗaya, sai dai wanda ya fi shekaru. Da sai aka ce wanda ya fi karatun Qur'ani, in babu kowanne karatun Qur'anin su ɗaya, haddasa ɗaya, wanda ya fi hadisi, in babu wanda ya riga shiga musulunci. To tunda sun shiga musulunci tare, ba wanda ya riga shiga musulunci, sai wanda ya girma wani shine ya riga wani shiga musulunci. Shikenan, an fahimta. To babun babi almar'atu ra'iyatun, mace mai kiwo ce. Domin ita mace Allah ya ba ta kiwo saboda ya yi mata ni'ima da bai wa namiji ba, ya girmama ta girma da bai wa namiji ba, ya ɗauka ta ɗaukar da bai wa namiji ba, ya sa mata alherin da bai wa namiji ba. Amma saboda abu ɗaya da ba ta da shi, lura, shine da hadisi ya ce na ƙisatu aƙalin lura hankali ne. Bahaushe ya ce ido hankali ke gani ba ido ba, ido gululi ne. Shi hankali yana da suna kamar da 'yan boko suke cewa Q wani abu. An tashi auna tunanin mutane ko da ake cewa IQ, a ce ana magana IQ na mutum kaza kaza. To shi hankali abu ɗaya ne, amma lura a nan ne ake bambanta. Abin da ake cewa hankali, zaɓar abin da ya fi kyau a cikin kyawawa, zaɓar abin da ya fi amfani a cikin masu amfani, zaɓar abin da ya fi daraja a cikin masu daraja. Ai kowa da abin da yake daraja a idansa, kowa da abin da ya fi amfani a idansa, kowa da abin da ya fi kima a idansa. Da haka kowa yana da hankali dan zai yi zaɓi. Amma lura, mace ba ta da lura, amma tana da hankali kamar namiji, amma tana da basira fiye da shi, amma shi kuma ya fi ta lura. Da haka shi ya sa ya zama shugabanta, saboda lura ita ce jagoranci. Shi sa Ubangiji ce fa atabiru ya ul absar. Lura shine tushe. To haka ita mace mai kiwo ce. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرنا سالم. Wannan Salim dan Abdullahi dan Umar ne, jikan Umar bin Khattab ne. Wasu sun ce na ɗaya daga cikin fuqaha sab'a a Madina. Akwai wasu malamai guda bakwai waɗanda ake ganin ba sama da su a ilimi. Wasu suna sa shi cikin bakwai, wasu ba sa sa shi. Amma mutum ne mai tsananin tsoron Allah, mai tsananin ilimi. An ce ya yi kama da Abdullahi dan Umar a ɗabi'ar mahaifinsa da halinsa. Mutum ne mai kiyaye ilimi da gaskiya, mai bauta Allah, mai nagarta, mai kamala. Yana cikin ‘ya'yan bayi guda uku, da shi Salim da Qasim da Aliyu, su uku. Lokacin da aka je yaƙi a Fasha, aka samu fursunoni mata. A cikin fursunonin na akwai ‘ya'yan mata sahihai a idon mutum, masu basira a hankali, da Umar bin Khattab ya ce waɗannan 'yan matan ba su yi kama da su zama ragowar mata fursuna ba, domin da ganin su kamar daga gidan sarki aka ciro su. Da aka yi ce sai a raba su ga 'ya'yanmu. Sahabbai suka yadda. Ya ce ɗan Abubakar Muhammad ya ɗauki ɗaya, ɗan Ali Hassan Husaini kai ya ɗauki ɗaya, Dan Umar bin Khattab Abdullahi ɗauki ɗaya, ya ce to gashi nan kowanne ya je ya kyautata mata, domin kowaccen su da alama in ta tashi haihuwa, abin da dan Allah ce ya ce dan mai son dan kware ya auri isassa. Da haka to shine shi Muhammad ya haifi Qasim, malami da ba kamar sa, amma yana cikin ɗaki a rufe, domin ya ce shi ilimi ba abin banza ba ne, yana buƙatar lokaci da zamani da yanayi da hali. Lokacin da Umar bin Abdulaziz ya zo Madina ya ce to yanzu ne lokacin da za mu yi magana. Sannan sai shi abin nan Salim, sannan sai shi Aliyu, kowannensu in ana zancensa za ka ji wani mutum ne daban. To daga nan ne sun kansu Larabawa suka yarda ashe kwalkwara ba ta haihuwar na banza. Shi suka fi karkata 'ya'yan kwarkwarori su yi sarauta, saboda sun fi 'ya'yan mata aure a mafi yawan lokaci faɗin basira. To an Ibn Umar radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, annabi ya ce kullukum ra'in, dukanku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukanku za a tambaye ku kiwon da aka ba ku. Al-imamu shugaba ra'in mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi game da kiwonsa. Wa rajulu ra'in, mutum mai kiwo ne, fi ahlihi, a mutanen gidansa. Wal mar'atu mace ra'iyatun mai kiwo ce, fi baiti zawjiha, a gidan mijinta. Wal khadimu, shi ma yaron gida, shi ma li sayyidihi, a dukiyar mai gidansa, shi ma mai kiwo ne, ya kula da dukiyarsa, mota yake tuka masa, dafa masa abinci yake, share masa gida yake, wanki yake masa, ko me yake masa, lalle ya kiyaye amana. Za ku ka gane amanar sa ne ka ba shi wanki, ka bar canji a ciki kwana ɗaya, ka ga yadda zai maka da canjin ka. Nan kwan biyu ka sake bari, ka ga yadda zai maka da canjin ka, za ka gane sahihi ne ko ba sahihi ba ne. Abu ne mai sauƙi. To haka kuma da raguwar ma'auni. Sami'tu haula'i, duk waɗannan kalmomi na ji su annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ahsibu annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, ina jin annabi ma ya ce, war rajulu fi mali abihi, da a dukiyar babansa. Sun so da yawa yara suna ɗauka cewa in sun saci dukiyar ubansu sun saci banza, a sun yi sata ne. Uba ne ba zai sata a dukiyar ɗansa ba, sai dai ya rashin kyautawa. Amma ɗa a dukiyar babansa ɓarawo ne. Inda ba zai zama ɓarawo ba, inda babansa ya ɗora shi akan dukiya ya ce kula da ita, in ya ɓarna ha'inci ya yi ba sata ya ba, sai a masa hukuncin maha'inci ba hukuncin ɓarawo ba. Amma idan ya zama ba a kan dukiyar ya ɗora shi ba ya zo ya yi sata, ɓarawo ne. Sai dai kawai kuma wannan ba dole ne ka ce a je a ɗauke shi a kai shi kotu alƙali ya yanke masa hannu. Amma kuwa wurin ku fa, eh to ka ji ba. Amma uba ba zai kai ɗansa kotu ya ce ga na ka muku ɓarawo, ai ya wulaƙanta ɗan shi ma. Sai dai kai shi inda za a kai shi, aka yi juvenile ko court don a kula da shi. Amma kuma a wasu lokuta da laifin iyaye, wasu lokuta shi yaro bai san darajar dukiya ba, da haka in ka mutu ka ban masa sai haukance masa dukan tsiya, saboda ya kagare ya sarrafa ta, amma bai san da ake nemo ta ba, saboda bai san wahalar da ka sha ba. Amma idan ka tusa shi inda shi ma zai ji wahalar da aka sha. Shi yasa da can ba a kai yaro kasuwa sai da damuna, lokacin da zai fita ya je tun safe har ya dawo gida ba ko bai zo ba, ba a yi ciniki ba, ya kuma zo ya ga cewar an dawo gida ba a samu ko kwabo ba, kuma ya zo ya zauna ya ta hamma babu wani abu da za a siyar, saboda lokacin ba baki, kuma marka marka ce. Shi ma babansa ba zai fito kasuwa ba sai kusa da azahar.
Da haka shi yasa shi kuma zai tanadi abincin wata 6. Amma yanzu kuma kowa ya tafi ya iya kansa. Babul babi man suni'a ilaihi ma'arufun, wanda duk aka yi masa wani abin da za a ci da shi ma'aruf, fali yukafi'uhu, ya saka. Sun ɗauka biki da mata suke yi saɓan Allah ne. Har ma ka ji wani lokaci idan aka samu malamai a cikinsu su karanto maka aya wala tamnun tastakasir, wanda wannan aya ba ta da mahalli a wannan wurin. Biki da mata suke halal ne, shari'a ta yarda da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rama biki idan ya ga wanda ya masa biki ba wanda yake da haƙuri ba ne, ba zai karɓi bikinsa ba, kamar da Muslim ya ruwaito. Da haka ba laifi ba ne mace ta je barka ta kai sabulu guda uku, ita kuma a zo yi mata barka a kawo mata shida. Ba laifi ba ne, biki ba laifi ba ne, rama biki ba laifi ba ne. Kamar yadda su kansu mata idan bikin ya yi nisa suna kashe shi, cewar ki bani sabulu uku in baki huɗu ko biyar ko shida, ki bani guda shida in baki bakwai zuwa 12. Har idan suka kai inda 'ya'yansu suka girma suka yi aure ko suka girma, ko kuma su bikin suka kai inda ya yi tsada da yawa, sai a ce to ya kamata mu kashe biki. Ran da ta kawo sabulu dozin ɗaya sai a raba biyu, ta koma da shida ta ɗauki shida. To an raba biki, an yanke, an kashe biki kenan. Ni da ke yanzu ba biki, duk lokacin da kin ga dama ki mun alheri, lokacin da na ga dama miki alheri, ni da ke mun zama shashi. Haka shi kenan. To da haka shari'a bata hana wannan al'amari. Sannan abin da ake cewa ma'aruf shine duk wanda ya maka wani abu, ko da ce da kai a dawo lafiya, ko da kaya za ka ɗora a kan jaki ko a kan mota, ya zo ya ce kayan nan kuwa kana jin motar nan za ta ɗauka, ma'aruf ne, domin ya damu da abin da kake ciki. Ko kuma ya zo ya ce da kai, ah, na koga kamar motar nan taka ka ɗan rage gilashi kuma ga hadari ya taso, ko za ka ɗaga, ma'aruf ne. Ko kuma ya ce na ya kama kana sauri, ai wannan masallacin da za ka yanzu ma saura minti 15 su tare sallah, ka tafi a hankali za ka samu, ma'aruf ne. Duk wani abu da shi ɗan adam zai ji daɗin an masa sunansa ma'aruf. To duk wanda ya maka wannan, ka yi tunanin ranar saka masa. Duk ran da shi ma ka samu kafar saka masa, ka saka masa, don ma'aruf ne. Duk lokacin da aka yi maka shine yan scout, idan suka zo suka karɓi kayan kan suka da shi su ce waye mai godiya, wanda ya ba da aro shi zai ce na gode, ko saboda ya girmama ka. Don haka wajibi ne mu sani cewa a tsari na addini kowace irin kyautawa. Shi yasa wata rana Ibnu Abbas da wani ya zo ya same shi ya ce zamani ne ya min tsanani na shiga uku, na rasa inda zan rayu, banda wanda zan ci bashi a wurinsa ko ya taimake ni, sai na tuna kai ne maka abin kirki, na ce to bari in zo. Sai ce to me kai mun na kirki? Ya ce wata rana ka gama tsawafi, ka makale takalmanka a hannu a hammata, aka miƙo maka ruwa za ka sha, kuma sai kake ta tunanin to yaya za ka yi ga takalminka a hannu kuma ga shi ba ka a hannun dama kana tunanin za ka tallafe ruwan ka sha, kake tunanin ya za ka yi. Sai nake kawo takalminka in riƙe ma, na karɓi takalminka na riƙe ma, nake sha ruwanka ka sha. Yace a gaskiya ban tuna ba, amma kai yaro ba shi dirhami 500. To wannan shine ma'ruf. Wata rana dan uwan Abdullahi dan Abbas ya kama tafiya, dare ya masa, ya sauka a gidan wani mutum. Sai wannan mutum sa dabba, rago ko akuya, ya ce ai ta yawa, ya ce to ai ba kola ne, ya gasa masa, ya ci abin da zai ci ya bari.
To sai da safiya ta yi za su sallama, ya ce su sai an jima. Yana zagayawa ta bayan gida sai jefa masa jakar kuɗi, kamar da can ka ce fan 100, to amma yanzu ka san rafa babba ake nufi, kamar dala 10,000 ko kuma fan rafa guda, kuma fan ɗin ma rafar ɗan wanda ɗan Ingila baya gani, fan 500 500. Sai jefa masa ta katanga sai tafi. Sai matar take cewa da shi, a ga mutumin nan da muka sauka muka ba abinci, ga wata jaka jeho. Ya ɗauka yi shi a guje. Sai da ya same shi ya yi wajen kilomita 20 ko mil 20 misali. Yace, bawan Allah, ka je wannan jakar, ai mu ba dan ka biya muka yi maka wannan alherin ba, mu kuɗinka. Yace, mu kuma an ce wanda ya mana abin kirki mu saka masa, ban san yaushe zan dawo bare in saka ma, da ka nace galan saka maka tun yanzu. Yace ba na so. Yace ni ma ba na so. Suka ta rigima, da kyar suka raba biyu, ya ɗauki rabi ya tafi, shi karɓi rabin ya tafi da kayansa. To don haka koyaushe in aka yi maka abin kirki to sai ka saka. Hal jaza'ul ihsan illa ihsan. Kowanne adam yana son yi abin kirki a saka masa, kuma saka wannan ba dole sai da kuɗi ba, duk yadda za ka iya sakawa ka saka, kowa gwargwadon yadda ya samu damar sakawa ita zai saka. Shi na nan yake ba za ka iya sakawa ba ka yi addu'a. Mutanen Madina sun kifta mutanen Makka, suka zo suka ce, ya Rasulullah, waɗannan mutanen nan sun mana alheri, sun mana alheri, ba sai da zai mu saka musu ba. Annabi ce, ko sai Allah ya saka muku da alheri, ku bawa Allah shi yayi, tun ba ku da za ku saka musu. Man suna ilaihi ma'arufun, wanda aka yi masa abin kirki, falyukafi'uhu, ya saka. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني يحيى بن أيوب عن عمارة بن غزية ko Guzayya عن شرحبيل مولى الأنصار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه الأنصاري قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي يقول: من صنع إليه معروف، wanda duk aka yi masa abin kirki, falyajzihi, ya saka. Fa in lam yajid ma yujzihi, in ya rasa abin da zai sa kayya da shi, falyusni alaihi, ya bi shi wanda ya yi masa abin kirkin. Bai ce falyusni lahu ba, ya ce falyusni alaihi. Lokacin da aka baka ce ai wannan mutumin banza ne, suka ce Allah sarki, shi ko wannan abin kirki ya mu, shine yusni alaihi. Lokacin da aka baka ce ai wannan wofi ne, ce a Allah sarki ne ko kaga sai ko nan muka yi da lafiya. Lokacin da aka bata shi sai kai kuma ka saka masa. An fahimta? To fa innahu, domin idza asna alaihi, idan ya yabe shi akan wannan hali, faqad shakarahu, to ya gode masa. Wa in katamahu, in ko yaji ana aibanta shi, ana bata shi, shi kuma ya san yayi masa wani abin kirki ya raka ko ya shuru, faqad kafarahu, yayi butulci. An fahimta? Wa man tahalla bima lam yu'ta, wanda yayi birga da abin da bai da shi, ya ƙarya kuɗi, ya ƙaryar dangantaka, ya ba kansa darajar da ba tasa ba, ya ɗauka kansa, yi wa kansa wani mahallin da babu shi, ya ƙarya cewa shi dakta ne, ya ƙarya cewa a'a shi kaza ne. Wanda duk ya zo ya yi ƙaryar abin da ba shi da shi, ya yi da'awar abin da ba shi da shi, ko ya ɗauki hankalin mutane akan abin da ba nasa ba, ya nuna cewa yana da shi, ko riga aro ce ya sa yake tasa shi, ko kuma ya jingina kansa inda ba nasa ba, faka annama labisa saubai zurin, sai ya zama kamar ya sanya riguna biyu na zur. Ma'ana magana jari ta ɗaya, akwai sususu da shashasha. Da aka wayi gari aka ce za a saƙa masa wata riga mai kyau da ba irinta, Aka saƙa masa ita, da aka gama saƙa masa ita bai ga saƙar ba, amma aka zo aka ɗauko ta aka ce an sa masa, amma ya tuɓe, sai tuɓe daga shi sai tsilin bantai aka sa masa, ya kuma yana ƙwambo a wajen jana'iza cikin taro, amma daga shi sai ɗan duban bantai, sai ɗan feto. Ana masa magana yana haka yana haka, wai yayi gaye. Aka yi magana ce mutane ne ba sa gani, amma shi yana ganin ta. Shi ne labisu sauban zuwa. An fahimta? To ma'ana ya zama mahaukaci, rigar hauka da kuma tsireci. Shi yasa annabi ce labisu sauban zuwa, ya sanya riguna biyu na zuwa, rigar hauka da kuma rigar tsireci. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش. Wanda Amash shi ne wanda ana tsammanin mamin tarihinsa. To Amash yana ɗaya daga cikin makaranta Alkur'ani, kuma yana daga cikin wanda suka ruwaito ƙira'ar Abu Huraira, da wasu ke ganin kamar Abu Huraira ba shi da ƙira'a, to ya ruwaito ƙira'ar Abu Huraira ta karatun Qur'ani. Shi Amash yana daga cikin manyan makaranta na Qur'ani salihai. Sai dai kafarsa irin yar siririyar nan ce kamar kafar sauro. To shine wata rana ya zo kuma wurƙili ne, idansa wurƙili ne, amma haziki ne mai ilimi, malamai suna girmama shi, har ma idan aka ce Amash ya yi karatu a wurin ka daraja ne. To sai aka samu saɓani da shi da matarsa, sai ya kira wani wawa shi ce zai musu sulhu. Shi ne da ya zo yana magana, ke ba ki san cewar wannan malami ne da kowa yake ganin girmansa darajarsa ba, ba ki san kaza kaza ba, ko dan kin kafarsa yan siririya kamar ta sauro, idan sa wurkili ne. Sai ce kai dai tur da alƙali irin ka, ka sake ɓata ni ma kenan, dan rigima suke kenan da ni, mun yi rigima, abin da ke gaya min kenan, to kai ma ka zo ka faɗa, ka tabbatar masa da abin da kake faɗa kenan, dan kai ma tur da alƙali irin ka. Ya kore shi. To an Mujahid, shi ko Mujahid shi malamin tafsiri ne da babu kamarsa, baka fata shi mutanen ne yan ƙurilla, ko me aka faɗa sai ya ga ko me aka faɗa sai ya je ya ga baya yarda da zance sai ya tabbatar. Ya shekara 20 wajen Abdullahi bin Abbas yana karatu, ya ɗauko daga Bakara hannunsa kowace aya ɗaya sai ce da Ibn Abbas ga ya min abin da take nufi, haka suka yi har suka sauka. To shi yasa a tafsirinsa in dai ya inganta ba a yi masa zulaƙi ba, ya zama shi ya fassara fassara sa sahihiya. Amma idan aka samu ta rigima wanda suke akwai su suna nan waɗanda suke ba haka yi faɗa ba, amma an masa zulaƙi saboda amsa ta biya buƙata, to ban da irin waɗannan. عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله من استعاذ بالله، duk wanda ya ce dan Allah ku taimake ni zan shiga uku, ku taimake ni wani zai mun kaza, ine mu kariyar Allah da ku, fa izu ku kare shi. Ko da duk ya zo ya ce ya shiga uku yana neman a kuɓutar da shi, za a kashe shi ko zai halaka ko zai cutu ko zai faɗa halaka ko kaza, ku taimaka masa ya fito daga nan wurin. Wa man sa'ala billahi, wanda ya ce dan Allah a taimaka mu, fa aduhu, ku bashi, amma fa banda wanda ya roki ƙarya ko ya roki fiye da bukatarsa. Umar bin Khattab, wani mutum ya miƙe a masallaci kamar yadda mutane sukan tashi a masallaci, ya ce ya taho daga Falloni, kuɗinsa sun ƙare, an masa sata, yana son a taimaka masa a masallaci, ko ya faɗi ƙarya ko ya faɗi gaskiya. Sai wani mutum ya zo miƙe a masallacin Madina, sai ce jama'a na taho hanya ta suka ce mun ga ni kaza kaza, ina neman a taimaka mun. Suka da suka so mu ba shi kuɗi. Sai wani ce da Umar bin Khattab, ce amiral mu'minin, wannan mutumin fa shine ina tsammanin na gan shi a masallaci kaza yana neman taimako. Sai shi ƙyale shi ya gama. Sai da ya gama tara kuɗin sa ya tsuke shi, ko kawo shi nan.
Ita yi bayanin ta yi bayani, aka ɗauko dirhami 5 aka ce shine buƙatar ka, raguwar na baitul mali ne. Shi kenan buƙatar ka, dan ka roƙi abin da ya fi buƙatar ka. Yawa wannan kuɗin da ka samu ya fi buƙatar ka, da ya fi naka buƙatar, ya fi abin da aka bashi, a raguwar ka sa baitul mali. Shi kenan nan ya ƙare, kawo gobe ya san yadda zai yi. To wa man ata ilaykum ma'rufan, wanda duk ya zo muku da wani abu na madalla, fa kafi'uhu, to ku saka masa. Fa in lam tajidu, idan kuka rasa abin da za ku saka masa, fad'u lahu, ku masa addu'a, ku ta bakin ƙoƙarin wajen roƙa masa Allah, hatta ya alama, har shi da kansa ya gamsu daga yadda ake masa addu'an nan, kad kafa'atumu, kun saka masa. Wannan shine babin da ya kamata mu tashi, sai kuma muka yi kuskure muka tashi a kansa muka fara, domin wannan babun da na gabansa da na gabansa duk jini haɗe suke, amma nan ya kamata mu dakata. Na ka sai mu tashi akan babi na 11, amma da kamata mu tashi akan babi na 10. Wa alaikum salam.